Cikin tsaffin ɗalibai na wannan makaranta ta Queen Amina, 'yan ajin shekara ta 1982, za ta ainihin hannanta waɗannan kayayyaki. To yanzu kuma mai girma sakatariya ta wannan ƙungiya, Hajiya Bilkisu Liman, ita ce za ta miƙa ainihin wannan daune ga ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana a wannan wato sansani na 'yan gudun hijira daga Langtang. Allah saka da alkhairi. Lala, lala, na. A kai kai kai. No, no, matan mutane. A a a. Samu ga ɗaya daga cikin matan da ke wannan wuri. Na? Kuma kamar yadda ainihin Alhaji Bashir ya ce, hijabi biyu take sanye da shi kuma riga biyu. Wato ita ce shugaban ƙungiyar ta jiha, kuma sannan ita ce mai ba gwamnan jihar Katsina shawara akan ilimin 'ya'ya mata da cigaban yara ta jihar Katsina.
Kai, ya haka.
Okay. Kuma ita ce sakatariya ta jiha ta wannan ƙungiya, kuma shugaba ta wannan ƙungiya a shekara ta 1982 idan bai kuskure ba. Na'am, to don haka ranki daɗe, ina ga sai a fara miƙawa ga hannun wanda suka amfana ɗin. Don Allah ba mu sauƙi, ba mu
Riga biyu da hijabi.
Kace?
Ta sanyo riga biyu da hijabi. A matsayinta na SA, a matsayinta kuma na tsohuwar ɗaliba ta Queen Amina. To amma kafin in je ga godiya ta, jawabi na na godiya wanda a cikin shi ne idan ka ga gaba ta yi kyau, to ba da za a yi baya ta lalace. Wannan bai rasa nasaba da ƙoƙarin da mai girma gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari yake. Domin a ran nan na da muka zo nan wurin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare, amma har ƙarfe 12 wani kwamishina wannan ɗan lami.
A'a. Eh, ya zo. Allah ɗan wuce. Na ɗan wuce kaɗan.
Wato Hajiya Amina Lawal Dauda. Amma dai ki haƙuri, wannan suna dole sai ya wannan mukami dole sai ya shigo ciki.
Suna ganin ka dace
Baya ga nan za mu saurari jawabin godiya daga bakin ɗaya daga cikin masu kula da wannan wuri, wato Malam Bashir Lawal, wanda yana ɗaya daga cikin shugabanni na ita wannan wato wannan ƙungiya ta mutanen Jibiya, wato Jibiya People's Forum. Malam Bashir, bismillah. Assalamu alaikum. Girma SA da tawagarta, kuma I don't know wace ce chairperson ta Katsina State ta old student kenan na Queen Amina. Saboda lokacin ina ganin kusan kishi 3 bisa 4 na nan ba a yi su ba. Ita kanta makarantar wato turawa suka yi ta, kuma su suka buɗe ta, kuma baƙaƙe suka zo suka ansa. Har yau gashi mu ma Allah ya kawo wayanda za mu ci amfani su nan wurin. Na san akwai da yawa 'yan Jibiya cikin mate ɗinmu wa'anda su ma sun yi Queen Amina ɗin. To alhamdulillahi, Girma SA da tawagaki.